Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Nafisat Abdullahi ta bayyana alaƙar da ke tsakaninta da Adam A. Zango a halin yanzu. A shekarun baya an yi tunanin Nafisat Abdullahi da Adam A. Zango za su yi aure saboda yadda suka fito suka nuna suna matuƙar ƙaunar juna. Amma jarumar ta ce yanzu tsawon shekara 5 ba sa tare, ta ce kamar yadda Allah ya haɗa su kuma ya raba. Ba sai na fito na fara bayanin an yi kaza ko kaza ba, zama ne ya zo ƙarshe muka rabu, in ji Nafisa bayan an tambaye ta dalilin rabuwarsu. A baya mun fi ayyuka tare kuma an fi ganin mu tare, amma yanzu ba mu cika haɗuwa da juna ba sosai saboda ban cika fitowa a fina-finai ba. Jarumar ta ce yanzu ta ɗauki Adam A. Zango a matsayin abokin aiki amma ba soyayya tsakaninsu. Ta ce ba su cika haɗuwa da shi ba a yanzu, ba mu da wata matsala ta rashin jituwa da juna tsakanina da shi. Da aka tambaye ta kowace ce babbar ƙawarta, jarumar ta ce dole a kowace iriyar harka musamman a masana'anta akwai wanda taku ta zo ɗaya. Nafisa ta shaida wa BBC cewa ta ce babbar ƙawarta. Tamu ta fi zuwa ɗaya da Halima Atete, in ji ta. Ta ƙara da cewa Atete ce kaɗai ta yadda da ita da take iya bayyana wa sirrinta. An tambayi jarumar ko ta shirya da Hadiza Gabon? Duk da bata amsa tambaya game da dalilin da ya janyo saɓani tsakaninsu ba, amma ta ce abu ne da ya faru kusan shekaru 1.5 kuma ya riga ya wuce. Har ila yau an tambayi Nafisa cewa ko tana ƙarin gashi ne, ganin yadda take zuba hotuna a shafinta na Instagram gashi kwance a bayanta. Idan aka gashi nawa ne, idan aka gashi ya kwanta na Nafisa Abdullahi ne, in ji jarumar. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.